Yahudawa sun kashi kashi 71, Nasara 72. Annabi ya ce wannan al'umma za ta kasu kashi nawa? 73. Ya ce mene? Kulluha finnari illa wahida. Dukkan su wuta za su tafi wannan karkasuwa din, sai ɓangare guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Na'am, wannan duk mai hankali zai ce to ina ne, wanne ne ɓangaren guda ɗaya? In ya zama duka 73 nan, tunda annabi ya ba da labarin wannan rarrabuwa ɗin, labudda sai ta faru. Ina fatan fahimta. Jama'a, ba wani hadisi da annabi ba labari ko wata magana bai faɗa ta taɓa haɗuwa ƙasa. Ba wani hadisi ko na annabi za a ce gashi a ce an gano shi wrong ko scientifically ko menene ma za ka faɗa dai, ba a taɓa proving ɗin hadisi ya zama kuskure ba. Wanda ma ya proving ɗin cewa kuskure ne, kana nan da kan zai ƙaryata kanshi da kanshi. Ina fatan fahimci wannan abin. Misali, hadisin ƙuda. Da mutane suna ganin cewa ƙazanta ne, za a ce in ƙuda ce sun ɓaɗa furarka, ka salu dai ka matsa ka dilmiya su ciki, in ka dilmiya sai ka ɗebo su ka zubar kuma ka shanye faras. Ai mutum da ganin sai asibiti kawai kenan. Ina fatan fahimta. Amma fa tun da annabi ne faɗa, gaskiya ne wannan maganar cewa ba in dai kai haka ɗin to ba abin da cutar da kai. Amma sai ga bincike na zamani ta tabbatar da wa'annan maganganu cewa ai ba maƙuda ba, akwai dabbobi da Allah ya halitta da irin wa'annan ɗabi'u ɗin, cuta a hannunsu kuma magani a hannunsu. Ina fatan fahimta. So ba wani hadisi da annabi faɗa ka ce a wannan hadisin an samu kuskure a cikinsa, ko bai dace da halin da ake ciki ba, ko kuma ya saba ƙa'ida ta kimiyya. Malamin kimiyya ga asami na duk je su bincika mu gani duk irin kimiyyar ka. Ina fatan fahimta wannan abu. To tunda annabi ya faɗa abin zai faru, to yaya ya faru ko bai faru? Babu shakka al'umma ta rabu. Shi yasa ma da malami suka ƙirga firar al-islami, sai aka cewa to ai adadin ya wuce 73 ma. Ina fatan fahimta. Idan ka ɗauki firka ta farko a duniya, ita ce wace? Wadda ta saba koyarwar manzon Allah, ita ce wace ma? Barakallahu, al-khawarij. Su ne khawarijawa, waɗanda su ne salsala na kashe Sayyidina Usman bin Affan. Khawarijawa, wanda shi ma sos ɗin da shi'anci da khawarijawa duka ‘ya'ya ne haifaffun Yahudawa, wanda wancan Abdullahi bin Saba al-Yahudi ash-Shi'i ar-Rafidi shine ya kyankyasa wannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. To su wannan firar da suka fara fitowa na khawarijawa, da malamai suka zauna su kansu karkaso ta kusa 70 ɗin ai. Domin ba wata firka da ta fara faruwa face sai ta haifi wata, sai ta tsuguna ta haifa waccan ma ta haifa, haka za ka yi ta ganin su. Alhamdulillah, ahlus sunna ne kaɗai za ka same su gyam alamin walin wahidin. Ahlus sunna ne kaɗai suke wani abu. Da haka khawarij sun karkasu gida barjik, akwai azarika, akwai wane ne a gasanar. Da shi'a ta zo ita ma ita ce firka ta biyu da ta fara biyo baya, sai ga su ma sun kasu gida nawa? Su ma sun fasa bai. Akwai ismailiya, akwai wacece, rututuka sunan su ma 'yan shi'a. Kun fahimta? Wanda muke labarinta shine a nan ƙasar Isma'il, wannan Isna'a Shari'a ko ita ke ake cikinta. To su man kaje ko da a na cikin Najeriya ma sai ka samu Zakzaky daban, Hamza Lawan daban, su wane ne wancan yake da suna na Zaria, Sale Zaria daban. To kowa da irin nashi. Kun fahimta? To in ka ɗauki ɓangaren kuma Jahamawa, to kun ga da haka sai wani suka ce okay, to in haka ne lissafin ya fi 72 kenan, ya fi 73. To ya za a kenan? Suka ce to ai ana nufin ru'us, manya-manyan su ne wannan za zama 73 ɗin. Ina fatan fahimta. Wasu kuma malaman suka ce a duk abin ba nan take ba, wato irin ne kamar mubalaga fil adadi ne. Shine in sai in ce Bahaushe in zai kai ƙwaƙwalwa adadi nawa yake faɗa, ya ce in za ka yi su 1000, ko ba haka ba? To ina nufin aka yi 1001 zai kenan, ko 1002 da uku. Ina fatan fahimta ko? To kenan mubalaga ce fil adad. To shi Balarabe yakan ce 70. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Idan kenan in annabi ya 71 da biyu ko Allah zai gafarta musu? Wannan usulubi ne arabi.
Usulubi na Larabci kawai manzon Allah gabatar da shi. To wannan shine abin. To kuma kan karatun shine wa'annan firak da wannan hallakoki da Annabi faru, babu shakka sun faru, ga sanan barje sun cika duniya, kuma fitina ne ga sanan da yawa, Allah ya kiyaye. Don haka muke so mu sharhi na wasu abubuwa waɗanda Allah ya tsara, wanda su ne ake cewa firqatun najiya. A wancan hadisi ne Imam Tirmidhi, hadisin firaq kenan, wanda Annabi ya kada cewa illa wahida, cewa sai guda ɗaya. Sai sahabbai suka ce da shi, to wacce ce guda ɗayan? Annabi ya ce ma ana alaihi, waɗanda suke abin da yake da shi a yau ɗin nan yadda nake, wa ashabi, da sahabbaina, to su ne wannan wahida ɗin. Ina fatan fahimta. Waɗannan guda wanda suka dawwama akan abin da nake da ni da sahabbaina, to su ne kaɗai waɗanda za su tsira a cikin firak ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. To Annabi ya fassara a cikin ƙarshen wannan hadisi ala wijazati hadhihi jumla cewa ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake akai da ku sahabbaina. To a wannan wajen kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba dukkan musulmi fita. Ina fatan fahimta. Da haka ake kiran wayannan mutane da suka tabbata akan abin da Annabi ke akai sallallahu alaihi wasallama, akan ce da su firqatun najiya. Ina fatan fahimta. An ce da su firqatun najiya ne kula da abin da Annabi faɗa, su ne firqa waɗanda za su tsira gobe kiyama, waɗanda suka tabbata akan abin da Annabi ke da sabansa. Akan ce da su mene kuma? Akan ce da su Ahlus sunna wal jama'a. Su ne Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suka zauna akan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aljama'a, su ne jama'atu sahaba radwanullahi alaihim, wato jama'a na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan ana ga masu wani suna, shine mene ma? Ta'ifatul mansura. Wato an ce da su ta'ifatul mansura ne. Wani abin sha Annabi ke cewa nan gaba shine za a yi ca a kansu, zai zama su nuz'at min al-qaba'il, can can ne za a samu wanda suka riƙe gaskiyar. Har yau dan Mas'ud ya rubuta wannan cewa wanda ya riƙe wannan gaskiyar tamkar an ɗora mai garwashi ne a hannu. Ka auna a ɗora maka garwashi a hannu, a ce kuma ana so ka riƙe kar ka saki. Ina fatan fahimta. Sai ka ga ina ne ba zai zugi a jikinka ba, ƙwaƙwalwarka tun daga sama ko ina sai ya ji. To wallahi haka in ka ce za ka riƙe suna a wannan zamanin, haka za ka ɗanɗana. Abin da hadisi ke so ishara akai shine idan ba Allah ya taimaki mutum zai jefar ne. Dan za a ce ka cika kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba za ka ji wallahi ko ina sai ka ji an ya ansa a jikinka. Shi yasa ake ta'ifatul mansura. To a halin da suke ciki ɗin nan, Allah ba zai gushe ba yana ba su taimako. Da haka kula da Ahlus sunna a Najeriya, dalilin da ake yin ta ba wahalar da ba a sha ba. Da na zo masallacin, tambayar farkon da ya ce wannan masallacin hala gwamnati ta bayar ko? Saboda haliman nan, saboda na san gwagwarmai ne, saboda mun daɗe alhamdulillah a cikin lamarin. Na san duk inda ka ga irin wani abin, to kafin ya kabu, kamar da Malam Jamilu ke faɗa ɗazu, yana da shi za zuwa ce to ana neman ka a gidan 'yan sanda. Wannan kafin abin ya zauna ne fa sai an sha wuya. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma fa hum mansuru da su ne Allah zai taimaka. Yau gashi abin da Allah wal yumakkina lahum min fil min ba'da khawfi amnan ya'buduna li la yushrikuna bi shay'a. Allah ce zai tabbatar da su a bayan ƙasa. Ina fatan fahimta. To sai ga Allah ba sana shi aka ce at-ta'ifa al-mansura. Kun fahimta kenan akwai bushara cikin lamarin ga waɗanda suke iya gaskiya. Za a iya testing ɗinku, za a iya jaraba ku, ku samu matsala, ku kuma ku buga da juna. Ina fatan fahimta. Ku ringa samun saɓani, wannan ya ce gabas, duk saƙo lokacin saɓanin shawara ce, wani kuma kawai son zuciya shi ne ya ga za a danne mai wani abu da yake abin nan sai turo ƙoƙo. Duk ana samun irin wani abuwa, amma dai kuna nan a waje guda ɗaya, sai Allah ya taimake ku. Sannan akan ce da wa'annan al'umma mene? Ahlul hadith. Akan ce da su ahlul hadith. Duk sam dai ana nufin kenan duk waccan da al'umma da manzo Allah siffanta su ne ma abota hadisi. Me yasa aka ce da su ahlul hadith? Saboda galiban fil galib waɗanda suka wa hadisin manzon Allah hidima, hidima ta haƙiƙa, za samu dukkansu suna kan aƙida guda ɗaya ne.
Alhamdulillahi ta Imamu Qahtani cewa ulul nubuwati ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani. Mafi yawan waɗanda suke hidima ga dama suka taskace manzon Allah sunnarsa, zaka samu suna kan aqidat Ahlus sunna wal jama'a. Da aka ka lissafo tun daga kan Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, zaka samu aqidatu Ahlus sunna, sannan salafiyul aqida wal manhaj. Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan waɗanda suka biyo ba, ina nufin wanda suka rubutu kenan fa, amma kafin Malik ai ga mutane tun daga kan tabi'ai Ahlus sunna da aka sani, irin su Ibn Sirina, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Mujahid, irin su Ikrama, wannan duk salafiyul aqida ne su ma. Ina fatan fahimta. Sannan in ka zo kan tabi'u tabi'ina, irin su ɓangaren Isa Abu Hanifa, su Hammadu ibn Salama, ibn Zaidin da sauransu. In ka zo ɓangaren martaba matakin su Malik, ga Malik ɗin, ga Ibn Abi Dhibin, ga Sufyanani, ga suwaye, ga haka zaka taho, zuriyatun ba'dha min ba'd. Ina fatan fahimta. In ka zo ɓangaren wanda suka taskace wa annabi hadisansa, shine Imam Malik, wanda ga cikin farko farko akwai Muwatta da aka rubuta ka a lokacin Malik. Kun fahimta? Baicin shi akwai littafai da aka rubuta a Malik, amma Malik wanda suka taskace sunna ne. In ka zo sai wane a gaba? A irin su Abubakar ibn Abi Shaiba, in fa ana fatan fahimta ko, da dabakarsa su ma sun yi rubuce-rubuce, amma ba irin minuwa na irin na Imam Bukhari ba, na Aljawami da sauransu. To in ka zo Imam Bukhari, malami ne Ahlus sunna, malami ne cikin ta'ifatul mansura, firqatun najiya. An fahimci abin ko? Malami ne salafil aqida wal manhaj. Haka nan ɗalibinsa, abokinsa wane? Imam Muslim. Haka ne Imam wane? Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, duk aqidun su lafiya ba suka tsakace sunna ba. To in ka ɗauko Imam Ahmad wanda yake da kamusa sunna, shi kuma Musnad Imam Ahmad, dukkan su sunnan, wasu sunan shi ma Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina fatan fahimta. Saboda karawa da aka yi tsakanin shi da 'yan biɗa, malaman biɗa. Kun fahimta? Malaman biɗa irin su Bishirin Muraisi, irin su Ibn Abi Du'adin, ina fatan fahimta, suna nan da yawa da suka makale su Ash'ar, da suka makalewa sarkin zamani na biɗa, ya ɗaure masu gindi, akan ga gallazawa malamai Ahlus sunna, an kashe wasu, an ɗaura wasu. Shi yasa aka ce Ahlus sunna mu ƙara haƙuri. Sunna ce wannan dama sannan nashi, inda za ka dawo za ka fuskanci wannan abu. Sun sha wahala. Imam Ahmad, shi yasa aka mai laƙabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda kafewar shi akan sunna da kuma tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba a fara samu a cikin malaman hadisi masu rawar kafa ba sai daga baya ne, irin su Imam Baihaqi, an samu tangal-tangal a wajensu. Ina fatan fahimta. Amma wanda kan taskace sunnan manzon Allah irin su Ibn Khuzaimah, su wato sun taskace da irin tsari ne na Ahlus sunna wal jama'a. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Dan haka ake ce da su mene? Ahlul hadithi wal athar. Ina fatan fahimta. To wannan hawa yau su ne dai ake abbarawa da suna as-salafiyuna. Ina fatan fahimta. Tun daga abin da muka fara da suna cewa mene? Cewa ana ce da su Ahlus sunna wal jama'a, daifatul mansura, firqatun najiya, wane ne, har da su ne in ka dunkule ake ce da su mene? As-salafiyuna. Limadha summu al-salafiyun ko kuma as-salafin? Me yasa aka kira su da suna as-salafiyun? Ina fatan fahimta. Domin akwai malaman da suke inkarin ma a ce da su as-salafiyuna ko a ce wani Ahlus sunna, a ce dai musulmai kawai. Musamman 'yan boko suna faɗa wannan abin, wanda na ji Dr. Zakir Naik, Allah ƙara mai lafiya, ƙara tsare shi, ya ƙara buɗaɗa masa, yana inkarin wannan magana. Kawai sai na ji a nan Najeriya ma suna magana wai ai Allah ya kira mu da suna musulmai ne kawai, to dan me za a ce wani ɗan izala, wani Ahlus sunna? Ai kawai a bashi musulmi kawai. Ina fatan fahimta. Duk malamai sun bayani me yasa. Na'am, a zamanin manzon Allah ba wanda ake ce shi wani kaza kaza, amma dalilin tafriq ya kai ga hukuncin haka. Ko malamai ne waɗanda suke bambance wannan matsalar, ba wai malamai ne irin su Zakir Naik ba, malamai ne muhaddata na addinin musulunci, wanda Zakir Naik in ya je ko a matsayin ɗalibai zai iya zama ba cikin su.
Ina fatan fahimci wannan abun. Cewa Allah ya kira sahabbai a wuri 80 da kaza da ku ya kira suna muslimuna muslimuna, ai bai kore ba. Haka din kuma Allah kira su da suna mene? Alanseru. Ko ba haka ba? Haka aka kira ko zuwa ne almuhajiruna. Har man aka je yaƙi annabi ka raba tuta, tutar Ansarawa, tutar muhajiruna. In ta kai masa ce to ƙabilatu bani fulani, ƙabilatu fulani, ana nufin to an ba su wani suna banda musulunci kenan. Kun fahimta? To amma za ki tun da malami ne dan boko, alhamdulillah, mutane na san ba su fahimce ne ko malami ne kuma. To bar mu ku shi faɗa, zakira gargacin mutane nake kaunarsa a duniya, alhamdulillah, saboda gudunmuwar da yake ba addini da kariya da yake ba shi. Muka ce Allah ƙara tsare shi, amma komai akwai hudud nasa. Ina fatan fahimta. Ba malami ba ne irin su Malam Fauzan Fauzan, ina fatan fahimta, ko kuma irin su Malam Muhammad Aminu Mukhtar Shankidi, ballantana a ce irin su Malam Bin Baz ko Uthaymin ko Nasiruddin Albani. Kun fahimta? Da haka idan waɗannan suka yi magana akan aƙida, kaga shi ba kawo shi lissafi a cikin wannan ba. Shi ma abin da ke kan shi ne bi kawai. Allah sama da gane abin da ke nufi. Karka ce min ai gashi yana kawo aya, faɗi lambar aya da kaza da kaza. Yara ma duk suna iya wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan. Ka san abin da ke burge mutane kenan, jita lamba kaza, lamba kaza, kuma abin burgewa ne babu shakka. To amma wannan bai kai shi gogayya tsakanin shi da wancan jigga jigga malaman ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To abin da ya kai ga at-tamyiz a cikin wannan, a ce wani Ahlus sunna, wani gida, shine samun ƙungiyoyi firqa wanda suka fito. Nan aka fara samun Khawarij sun fito sun ce su ma Ahlus sunna ne. Ina fatan fahimta. Su Khawarij sai aka bambance tsakanin Khawarij da Mu'tazilawa da mene da suna Ahlus sunna. Lokacin da kowa ke cewa Ahlus sunna, sai aka ƙara da kuma Ahlus sunna wal jama'a. Shin kun ce ku Ahlus sunna ne, kuna bin sunna manzo Allah, shin akan yadda sahabbai suke ko koya? Sai aka fidda wayannan, har aka zo matakin cewa aka ce Ahlus sunna bai wadatar ba, sai ka ce as-salafi ko as-salafiyuna. To a nan duk wani dan bid'a kuma ba zai shiga cikin wannan lamarin ba. An faɗa ne litamiz wa tafriq tsakanin mubtadi'a da Ahlus sunna. Don haka na ce ni Ahlus, kan ka ce Ahlus sunna ne, ba ash'ari ma zai ce shi ma menene? Ko sun ce su ba Ahlus sunnati ba ne? Su ma Ahlus sunna ne. Ba ash'ari ma zai ce Ahlus sunna ne. Kun fahimci abin ko? Ba mu tazale ma sai ce shi ma menene? Ahlus sunna ne. Jahamawan zamani, tunda sun sa layar zana ba a gane su, su ma cewa suke su ma menene? Ahlus sunna ne. Na ce jahamawan zamani domin kalmar jahami wata fitina ce da aka yi, sai in an wayar da kanka za a gane me ake nufi jahamiya. In an ce jahamiya, shine duk wanda yake a aƙida yana da inkarin ko da sifa ɗaya ce, ballantana ya haɗa da inkarin siffar Allah da sunan Allah, to shi ake cewa jahami. Amma kan bambance, domin asalin aƙida ta jama'a ita ce jahami, ita ce da wani mutum ne suna Jaham ibn Safwan. Jaham ibn Safwan mutum ne da ya je koyo karatu a wajen wa? A wajen Yahudawa, Ja'ad ibn Dirham. Shi kuma Jaham ya samo daga asalin aƙida daga ina? Labidu ibn Asam al-Yahudi alladhi sahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. To aqidar da ya establish ta shine cewa wannan Allah madaukakin sarki ba za a ce yana da suna ko guda ɗaya ba, ba za a ce Allah na da siffa ko guda ɗaya ba. Haka Jaham ya establishing wannan. Mun faɗi main point ne game da aqidar kenan, amma suna da wasu abubuwa na bala'i damat suna nan da su. To wannan zindiki Jaham ɗan Safwan haka ya fito da wannan magana, kuma Allah ya kiyaye jarabci musulmi da yawa suka yarda da wannan magana, saboda za a yi magana kamar da hankali ne. Sai to yanzu ku da kuka ce Allah na da suna, yanzu kai ma kana da suna, shi ma Allah ce yana da suna. Wani ai an yi adalci kenan, kai ma ka zama irin Allah kenan. Kun fahimta? Shi sa muke bambanci da su. In ka ce Jaham, wannan magana kai ce Allah bai da suna, Allah ne gaya maka ko annabinsa? Zai ce a dalilul aqli, ad-dalilul aqli, hadisi na hankali shine hujja. Sai a tunkuɗe dalili annaqali, wato ruwayar Qur'ani ko hadisi. Dai Allah fara Qur'ani cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai ce mene? Wa dharal ladina yulhiduna fi asma'i.
Allah na da sunaye mafiya kyawu, kuma ringa kiran shi da shi. Amma masu karkata da kaɓarkin sunayensa, ku yi watsi da wa'annan. Sayujzauna ma kanu ya'malun, za a masa mummunan sakamako. Walillahi al-asma'ul inna lahu fil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya tabbatar da yana sunaye mafiya kyawu. Amma Jaham saboda taurin kai, Jaham saboda taurin kai da ƙoƙarin canza addini, source inda ake an so hujjoji, inda ake an so dalilin bauta Allah su ne qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Ina fatan fa shine source na musulmi, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma Jaham da ya tashi sai ya baddala addinin musulunci, ya musanya wannan source din cewa akwai Allah ya ce, annabi ya ce, duk da fa yana da magana a nan ma fa. Yawwa, ba na yi muku tasliman jali, amma ina da magana. Wannan Qur'an da kuka ce Allah ce, shi ma ban yadda magana Allah ba ne. In ji Jaham fa, ba ni ba. Yawwa, ina ka san zo lokacin media kan wani kawai je yanke wajen kamar da aka yi baban Malam Idris a Bauchi magana, ko ba haka ba? Kawai aka yi kuran je ya faɗo wata kalmar zagi kawai sai iyakan nan. Kai in mai hankali ne ka san kawai wannan shari'a aka nema kawai. Ina fuka-fuken maganar? Ina fatan fahimta, ba fuka-fukenta. To kawai ne abin nan da haka jami'a kina cewa bai ma yarda da Qur'ani din ma magana Allah ce. Da haka sai musanye mene maganar Allah da cewa a'a, bai daidaita ba, ba za a ce Allah na da sunaye ba, ballantana a ce Allah na da mene, a ce Allah yana da siffofi. Kun fahimci abin ko? Ballantana a ce mene, Allah maɗaukakin sarki yana da siffofi. To wannan aƙida tashi dalilinta shine wai hankali kawai. Sai aka zo aka ci gaba da yaɗa wannan magana. Da haka Jaham ya fito da wannan aƙida ya karaɗa duniya da ita. Aka samu masu rauni waɗanda ba su gina akan Allah ya ce annabi ya ce ba. Shi sa muke kira, wallahi, ahlus sunna wal jama'a duk inda kuke a Najeriya da wajen Najeriya, da in wannan kasa ɗin da zo zai kai gare ku, na rantse da Allah sai kun tashi kun gyara lamari. Allah, wallahi sai an sa littafan aƙida da tauhidi kuma an karantar da su a yadda suke da zafin su ɗin nan. Wallahi sai an karantar su da zafin su ɗin nan. Wata magana, wata fitina ta daddanno musulmi ahlus sunna a Najeriya wadda bata gaza aƙidar lankwama mai suna interfaith ba, wallahi tallahi tana nema sai ta rugurguza mu gaba ɗaya. Asalin mu da aka yi, ni dattijo nan liman ina kallon shi, ni na san wahalar da ya sha. Su Malam Sani ba su san me nake kallo ba. Ni na san wahalar da aka sha lokacin da ake da a wannan ne. Ni da ƙarshe ni a ɗan shekaru na na taɓa na sha wahala ni ma. An kore ni a gidanmu, wajen kasuwa an kore ni, baba duk na an mun sha wannan wahalar. Ka je wa'azi a jefe ka, a harbe ku da kibiya, a menene, duk ba wahalar da ba ka sha ba akan wannan aƙidar. Kuma a lokacin na yawwa, ai ga sunan kaga duk ɗan izala bai mance wa'azin yau can da ina fatan fahimta da wa'azin Gumi. Yawwa, kun fahimta? A lokacin ka duba yadda ake rarake magana, rarara ake buɗe ta fayau, ko musulmi duk Najeriya aka gashi an fahimta akan abin da ake. Amma wai sai a zo a kawo wata aƙida cewa wai a'a, to ai yanzu Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko kuma ce to ai an ce a hadisul arabi wani balarabe ya fitsari a masallaci, sahabbai sun taso aka ce a kale su, aka ce su ɗebo ruwa ma su zuba, ko kuma a kawo walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Aka kawo wannan da ma duk abin da suke kawa. Wallahi na gama ku tsaya ku yi wannan maganganun da ake haɗarin da suke fama da shi. Na'am, wannan nassoshi suna nan da suke, amma an kyauta isti'malin wa'annan da wad'uha fi mawdi'iha, an kyautata amfani da su da fassara su da kuma ajiye wa'annan dalilan a inda suke kamata ajiye su. Nan ne magana muhallin niza, nan za a tattauna matsala din. Mu ɗauki adis kafa kawo da inda Allah ke cewa Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Na farko, shin annabi Allah, Annabi Musa shi kadai Allah ta bai kowa? To amma me yasa shi kadai Allah wannan maganar? Ina so ku taya ni ganowa. Let us justify Me yasa Annabi Musa kaɗai ba a cewa Annabi Ibrahim faqula li'abadatil awthani qawlan layyinan ba? Kun fahimta? Me yasa ba a cewa Annabi Zakariya haka da Yahaya da Isa da suwa? Shi dai Annabi Musa ne da abokin shi Haruna aka ce faqula lahu qawlan layyinan. Malam Abdulhamid, na kaɗa gano.
Malam, abin da yake fahimta, saboda shi yana ɗan zafi ne.
Ka ce ka faɗa kawai, ka ce yana da zafi. To kaga a ƙa'ida in za ka yi nassi, za ka fassara, sai ka study ɗin duka angle ɗinta da kuma wanda ake magana da shi. Ina fatan fahimta. Yawwa, Annabi Musa mutum ne da ɗabi'atan mutum ne mai zafi. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanka ya je yana yi, sai dutse ya ɗauki kan shi ruga a guje. Yanga shi yana cewa tafa dutse tsaya. Kuma Allah ya haka ne don yana mutane wata shubha aka sa wa Annabi Musa ta yadda za a hana mutane fahimta shi, ai gwaiwa gare shi. Annabi su Banu Isra'ila sun saba wanka a swimming pool haka, aje kowa ya tsunduma ana wanka, ana kaza, ana kaza, irin shari'a su kenan haka. Shi Annabi Musa sai ware can gefe, sai je wanka. In ya je yayi, sai suka ce ai gwaiwa gare shi. To shi za ku an shi wa'azin annabi ma da ke mai gwaiwa, ana ta jefa shubuhohi. To al'adar Allah shine baya barin shubha. Ahlus sunna, ku kallo wannan lamari, ku san da wani abu. In aka jeho shubha, ba wai ko ce za ku ba, za ku haɗa su ne ku yi masu dukan bugu bugu ɗaya pap, sai ku ba da amsa ku wuce. Amma ana jefa muku shubha, sai a ce ba sai kun bai da martani ba, ai babu kyau mai da raddi. Ƙarya ne wallahi, akwai raddi a musulunci. Ƙur'ani cike ke da raddi. Duk inda aka taɓa manzon Allah, mai Allah ke kyalewa ke yi? Ba raddi yake yi ba? Suka ce sha'irun majnun, sai Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ina fatan fahimta. Eh, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sai da Allah bai da martani akan wannan abin ba. To haka dan Allah ya yaye wacce shubha. Kun fahimta? Da haka matasa masu dawa, duk sanda za a magana kun ga kallon menene shubha, me zai jawo hankalin mutane. Kun tana hadisin Bukhari, annabi na Safiya ya zo rakawa makabar gida, ta zo ziyara a abin nan. Cin hadisin Imam Bukhari to kitabul itikafi, ko ba haka ba? Ya zo zai wuce haka, sai wasu ansara suka gani, sai suka subza. Annabi ce la la la, ala kuma dakata. Suka ce subhanallahi ya rasulullah, manzo Allah wa zai muni tana kai? Ce a ku zo ganta ne, Safiya ce, saboda ban da aminci kada shedan ya jefa muku tunani ku halaka. Ina fatan fahimta. To shubha datse ta ake, kuma bayanta ake, kuma idan wani tumce ku da abin da an tumbura amiru, raddi ake, ku bani gashi. Ina fatan fahimta. So ita wannan magana, ina fatan kun fahimci wannan abin. Annabi Musa, Allah ƙara masa yadda, Allah ya kashi saboda ɗabi'a da ya bi dutse da ya ɗauke kan ya ƙyara dutsen haka nan, sai dai mene ya ɗau sanda ga mene kai ma amshi. Ina fatan fahimta. Sai dai rarraɗa dutsen nan sanda tukuna. Da mutuwa ta zo mashi wata sifa da bai gane ba, sai da kwaɗa mata mari. To mutum ne mai zafi biɗab. Kuma sai ku duba situation wanda za a wa'azin, kuma wani sarki ne mai mugun kama karya. To idan wancan zafin ya haɗa wancan kama karya, kuke tsammani za a yi? Ina fatan fahimta. To daga cikin almasalih da almafasid da ake kula shi wajen da'awa ne, Allah ce mashi kula da wannan, wannan yana ga cikin maslaha kaka shine qaulan layyina. Amma yanzu sai a zo fa ga ni da dan uwana fa Mal Jamilu, wai ba zan iya ga mai, sai a ce wai to ai bai fito mutane da ya kamata ba. Kana dan uwana Ahlus sunna musulmi, in dai na gama gaskiya wajibi ne ka bi kawai, ni kuma sai ka bani ko kuma ka gyara mu. Ka ce to eh, na amshi abin da faɗa gaskiya ne, Allah saka maka kare, Allah ba zumunci, amma kai ma kaza da kaza ko. Ina ba ta fahimci wannan abu. An ce Umar bin Abdulaziz, wani mai wa'azi ya hau kan shi, ai Umar wallahi kaza kaza, yayi mai zafi sosai. Yace na kaza ka faɗa na ansa, kaza ka faɗa ansa, to amma kai kuma haka aka ce kai naka wa'azin. Shi ma zai ce to ni ma na anshi na gyara. Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, haka ya ƙetare gida, ya ji ana caca, ana karta kai, karta da lido da kwado. To ya je gida sai ga an kulle, sai ya haura ta katanga, yana ce yawwa na kama ku kuna kwado. Kun fahimta?
Zaka ce ya mai ka kama wani ƙwallo, kai kuma mun kama ka. Ya ce ka banya. Zai ce ka hauro ta bayan gida, kuma Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Ina fatan fahimta. Allah ya ce ne ko ka shigo gida, amma kai baka shigo da gida ta bayan gida. Ya ce gaskiya ne kuwa. To tunda abun ba na haddi ba ne, sai ce to na ku ji tsoron Allah ku gyara, ni ma na gyara na laifin. Yan salafiya kun jin da ake rayuwa. Gaskiya ba ta zo maka ba ka ce ai ba ta zo ta yadda ta zo maka ba. Ina fatan fahimta. Ahlus sunna kun ji da ake ana gyara, ana juna gyaran kuskure. Ina fatan fahimta. Kuma wajibi ne ka ansi gaskiya. Idan ka saba wa kanka da rashin amsar gaskiya, da kaɗan ake fara, za a kai ga lokacin zuciyarka za ta yi baƙi. Duk abin da ta gani gaskiya ba ta amsa shi ba. Wallahi, wallahi ina ga muku, a faɗa ma gaskiya kai taurin kai, kai taurin kai, to kana nan sai Allah ya sa ta zama baƙa ƙirin. In zama baƙi ƙirin, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkaran. Ba ta gane ma'arufi ba, ba za ta iya hana mummunan aiki ba. Ina fatan fahimci wannan abu.